الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa kuma muna neman taimakon shi, kuma muna neman gafarar shi, kuma muna neman tsari daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Dukkanin wanda Allah ya shirar ba wanda zai iya batar da shi, haka kuma dukkanin wanda Allah ya batar babu wanda zai iya shiryar da shi. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ɗaya ɗaya abin bautawa. Kuma ina shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoro ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoro ne, kuma kada ku mutu face kuna musulmi. Ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin wata aya yana cewa, haƙiƙa Allah ya ma muminai ni'ima, Allah ya ma muminai babban ni'ima da ya aiko masu manzo daga cikin kawunansu. Manzon nan yana karanta masu ayoyin Allah, sannan kuma yana tsarkake su daga dattin shirka da kuma dattin saɓo. Sannan kuma wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan yana karantar da su alqur'ani, sannan yana karantar da su hikima, su ne hadithan shi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lalle wannan shine manzon Allah wanda yake bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake kuma mai tsoron da fi kowa jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma ya fi kowa tsantsar da kai, ƙanƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin kowace rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana keɓanta, yana sallah ga Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala raka'a 11, yana kuka a cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayuwa har sai kafafunsa sun kumbura saboda tsayuwa. Har Aisha ta radiyallahu anha take ce mashi, ya za ka yi wannan? Ya za ka ringa tsayuwa har kafafunka su kumbura irin wannan dogo tsayuwa, bayan kuma Allah ya ce ya gafarta maka abun da ya gabata na zunubanka da ma abun da za ka yi duka Allah ya gafarta maka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ansan da ya bata sai ya ce, shin ba zan kasance bawa mai godiya ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gafarta mashi dukkanin zunubansa da abun da zai yi da wanda yi da ma wanda zai yi, tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'sumi ne anil khata. Manzon Allah ya ce mata, shin ba zan kasance bawa mai godiya ba akan ni'imar da ya mani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana salatun rawatib, wannan sallolin da ake yi guda 12 na dare da yini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumi har sai wani ya ce, ai manzon Allah ko da yaushe cikin azumi yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan zikiri. Aisha ta radiyallahu anha tana faɗa tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah a cikin dukkanin rayuwa ta. Lalle wannan shine masoyin Allah subhanahu wata'ala. Ya kasance yana son turare, sannan kuma duk lokacin da ka kusance shi ba abun da za ka ji sai ƙanshin turaren da ke fita a jiki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa kaya masu kyau ba tare da almubazzaranci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan fita, fita wadda ta dace, fita mai kyau, fita wadda babu almubazzaranci a cikinta. Har yake cewa lalle Allah subhanahu wata'ala jamil ne, mai kyau ne, kuma yana son abu mai kyau, yana so ya ga an yi fita, yana so idan ya maka ni'ima ya gane ta ga jikinka. Lalle lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dadikai. Ya kasance yana murmushi ga dukkanin wanda ya kusanto shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kankantar da kai ne, baya nuna isa ko fifiko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana zaune tare da sahabbai ne, wani daga cikin mutane.
Ba ƙauyawa waɗanda ba su san shi ba, idan ya shigo sai ya tambaya ya ce, waye Muhammadu a cikinku? Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa kaya ba waɗanda suka fi na sahabbai ne. Don haka idan ya zo ba ma, idan ka zo ba ma za ka bambance ba tsakani ne da sahabbai ne, saboda tawadu'u dai sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah yana son ya tsawaita, amma sai ya ji kukan yaro. Sanadiyar jin wannan kukan da zai yi sai ya takaita sallah saboda kada wannan yaron kukan shi ya fitini innatai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai lokacin da ya riƙa ya ɗauki jikanya ta Umama, jikanya ta lokacin zai ba da sallah yana limanci, tana jaririya amma ya ɗauke ta. Idan ya je sujada sai ya aje ta, idan kuma ya ɗago sai ya riƙe ta, yayi sallah yana tare da ita. Duk wannan me zai nuna muna? Tsananin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yara, tsananin tausayi ne gare su da kuma jin kai gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗauko yaro ƙarami ya aza shi a saman cinya tai kuma ya sumbunce shi, saboda irin yadda yake rahama ga irin yadda yake kula da yara da kuma rahama zuwa gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance har yaron nan wani lokaci daga cikin yara zai masa fitsari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ga bakan magana ba ko yayi tsawa, me yasa ka kawo shi yamman fitsari, ko me yasa ya zo ba a sa mai pampers ba, ko ba a sa mai ba, ya zo ya lalata man jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake yi ba. Manzo Allah kawai yana cewa a kawo mai ruwa, idan aka kawo mai ruwa sai ya yayyafa a wurin fitsarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kankantar da kai a wurin Allah subhanahu wataala. Ya kasance yana kwana a saman keso, har wani lokaci idan ya tashi a abun nan alamu na wannan kwanan da ya na wannan keson za su bayyana a jiki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin gida ne yana cikin hidima ne ga kai ne da kuma iyali ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin gida ne wani lokaci yakan yi wanke kaya ne da kai ne, sannan kuma yakan yi wasa da iyali ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance saboda nuna ma iyali ne so da ƙauna, ya kasance idan cikin iyali ne wata ta sha ruwa, yakan kalli inda ta sha ruwan, daidai inda ta sha ruwan daidai nan yaka sa baki na shi ma ya sha wa'annan ruwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasa da mata ne. Ha akwai lokacin da Aisha radiyallahu anha yake ce mata, ki zo mu yi tsere. Aisha radiyallahu anha wannan lokacin tana karama, jikinta bai yi nauyi ba, suka yi tsere tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale ta. Sai da wani lokaci yayi bayan jikinta ya fara nauyi, sai ya ce zo mu yi tsere. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi tsere tare da ita, sai ya wuce ta, sai yake ce mata hadhihi bitilk, ya ce wannan shine makon wancan abin da kika yi mani. Duk wanda yana nuna muna me? Yana nuna muna irin kyakkyawan mu'amala da yake yi a cikin iyalinsa da kuma irin yadda yake nuna musu so da ƙauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya samu kuskure a cikin gida ne, baya gyara wannan kuskuren da tsanani da takurawa. Manzon Allah ya kasance yakan gyara wannan kuskuren da sanyin hali da tausasawa. Manzon Allah, Anas radiyallahu anhu yake cewa nama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10, manzon Allah bai taba ce min me yasa kai kaza ba ko kuma me yasa ba kai kaza ba. Ku duba wannan khadimi ne, mai hidima ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ba da shaidun wanda yake ma hidima, ya ce shekara 10 ina mashi hidima bai taba ce min me yasa kai kaza ba ko me yasa ba kai kaza ba. Duk wannan yana nuna muna me? Yana nuna rahma da tausayi da jin kai ga waɗanda yake tare da su. Ba wai dan Anas din baya masa laifi ba, sai dai tausayi ne da kuma rahama da jin kai, bai taba yi masa magana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance dukkanin wanda ya mu'amalance shi, dukkanin wanda ya zauna kusa gare shi, to zai ji ƙanshin rahama da jinƙai a tattare da shi. Duk wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to zai tabbatar da lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne da jinƙai a cikin wanda yake tare da su.
Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masoyi ne ga Allah, ya kasance mai yawan afuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rama abin da ake mashi ga kanshi. Duk abin da haga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mataki a kai ne, to addini aka taɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fita zuwa Ta'if dan ya kira su zuwa ga addinin musulunci, amma mutanen Ta'if suka jefe shi, suka koro shi, suka mai walakanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito rai ne ɓace, kuma yana mai baƙin ciki. Ba wai yana baƙin ciki ba ne akan cewa sun koro shi ko sun jefe shi, a yana baƙin ciki ne akan rashin karɓar da'awa ta da ba su yi ba, rashin karɓar alkhairin da ya je masu da shi, rashin karɓa ta shi ne ya ɓata mashi rai. Lalle har sai da ya kai a lokacin Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah ya ji abin da mutanenka suka yi maka, kuma ya ji abin da suka mayan maka na jifa da zagi da cin mutunci. Ya ce ga mala'ika nan Allah ya aiko, ya ce in kana so Allah ya game su a cikin duwatsu, ya tattara duwatsu tsakanin duci da duci ya game su a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rahama ta da jin ne yake cewa a'a, kada a yi musu haka nan, a ƙyale su, ina fata Allah ya fita a cikin tsatson su wanda zai bauta ma Allah kuma bai shirka da Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yau Uhud aka ji mai roce, aka jefe shi, aka ji mai, aka kare mai hauru. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa yana cewa ya Allah ka shiryar da al'ummata, ba su sani ba. Ya Allah ka shiryar da al'ummata, ba su san matsayina ba ne da ba su jefe ni ba, ba su san girman abin da ni zo masu da shi ba da ba su jefe ni ba har suka ji man roce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai yi magana yakan yi magana mai kyau, idan zai yi jayayya kuma yake yi jayayya da akan abin da ya fi kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani lokaci al'arabi, mutumin ƙauye, ya zo a wuri ne yana mai magana, yana mai tambaya a cikin izza, yana mai tambaya irin tambaya ta kakkausa murya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba shi amsa ba irin wannan amsar ta kaushin murya ko kaushin hali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ka tambayi duk abin da kake so. Yana kakkausa murya gare shi, manzon Allah yana ce mai ka tambayi duk abin da kake so in baka amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai rahma ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tausayi ne ga sahabbai ne. Don haka Allah subhanahu wataala yake cewa haƙiƙa lallai wani manzo ya zo daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, yana masa nauyi dukkanin abun da yana masa nauyi dukkanin abun da ke takura ku, dukkanin abun da ke cutatar da ku, to yana masa nauyi. Harisun alaikum, sannan kuma yana kwaɗayin rahama gare ku, yana kwaɗayi gare ku ku samu aljanna. Bil mu'minina ra'ufur rahim, sannan kuma ga mu'minai mai rahama ne kuma mai tausayi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai lokacin da yake tafiya, wani daga cikin mutanen ƙauye ya zo ya ja mashi mayafi ne, ya shakure shi da shi. Da ya shakure shi da shi, sai yake cewa atini min malillahi alladhi indak, ya ce ka bani daga dukiyar da Allah ya baka. Ku duba fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaba ne, kamar mu ne na a ce gwamna, a samu wani daga cikin talakawa kawai ya kuna bakin wake ya je ya shakure shi, ya ce ka bani daga cikin kuɗin da aka baka mana na daga federal government. Kuna ganin me zai faru? Sai dai yadda Allah yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Ku duba irin tausayi da rahama da jin kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya murmushi, sai kuma ya ce a tafi a bashi. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun gasgatawa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin magana magana mai kyau. Ba a taɓa ruwaito ba a cikin tarihi ko a jahiliya, ba a taɓa ruwaito wata kalma mai muni ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine ke mana umarni yana cewa wal kalimatu tayyibatu sadaqa, ya ce ita fa kalma mai kyau ita ma sadaka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cutar kowa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ma kowa ƙarya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin jahiliya suna mai laƙabi da al'amin, suna mai laƙabi da cewa lalle amintacce ne a cikin dukkanin mu'amalar da za ka yi da shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai gaskiya a cikin ma'amaloli ne, hatta da waɗanda ba musulmi ba sun kasance duk da ba su yi imani ba, amma kuma sukan ba shi ajiyarsu saboda sun tabbatar da lalle cewa mai amana ne, ba zai taɓa ba. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, ya ce lalle kai kana saman da zaman kyawawan ɗabi'u, manyan ɗabi'u kyawawa. Ya ku bayan Allah, lalle ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi ƙarfin a lissafa su. To ta ya za mu iya lissafa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kuma Allah ya tsarkake shi ya ce lallai kana saman ɗabi'u, manyan ɗabi'u kyawawa? Lalle ya ku bayan Allah, mu sani son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne kuma imani ne. Lalle ko da ba manzon Allah ba, dukkanin wanda ya siffantu da ko da kaɗan daga cikin wa'in ga ɗabi'un, aiko zai zama abun so a cikin mutane. Don haka tun kafin a aiko shi sai kasance Larabawa mushrikai tun wancan lokacin zamanin jahiliya suna so ne, suna ƙaunata, suna girmama shi. Me yasa? Saboda kyawawan ɗabi'u ne. Don haka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle mu sani addini ne, sannan kuma imani ne. Lalle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun so shi, sun so shi son da ya wuce kowane irin so a duniya. Ba wani abu wanda suka so fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasance sun fifita shi akan dukiyoyinsu, sun kasance sun fifita shi akan 'ya'yansu, sun fifita shi akan dukkanin abin da suka mallaka a rayuwa. Umar radiyallahu anhu ya taba isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi, ya ce kai ne kafi kowa soyuwa gare ni, kai ne kafi komai soyuwa gare ni. Ya ce sai kaina ɗai, kaina kawai na fi so da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle imanin ɗayan ku baya cika har sai ya kasance ya fifita ni sama ga komai wanda ya mallaka, sama ga komai a rayuwa ta. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce lalle a yanzu ya Rasulullah, kai ne kafi soyuwa gare ni sama ga komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, yanzu na ji magana ya Umar. An tambayi Aliyu radiyallahu anhu, yaya son ku yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce wallahi, sai da ya rantsuwa ga Allah, ya ce wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa gare mu bisa ga dukiyoyinmu, ya fi soyuwa gare mu bisa ga 'ya'yanmu, ya fi soyuwa gare mu bisa ga iyayenmu, sannan kuma ya fi soyuwa gare mu bisa ga iyayenmu mata da maza, sannan kuma ya fi soyuwa gare mu bisa ga mai jin kisa lokacin da ya samu ruwa masu sanyi, mutumin da ke jin tsananin kisa lokacin da ya samu ruwa masu sanyi, kun ga ko zai so wa'annan ruwan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa gare mu bisa ga wannan. Ya ku bayan Allah, ba nan gizo ke saƙa ba, ba dukkanin da'awa ba ce wadda mutum zai ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance abu karɓa. Ba kowace in da'awa ba ce ka zo ka ce mu muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karɓa maka. Lallai da'awa wadda za ka zo ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ta inganta, ita ce da'awa wadda za ta bayyana a gabanka, ita ce da'awa wadda za ta bayyana a cikin mu'amalolinka, ita ce da'awa wadda za ta bayyana a cikin dukkanin ayyukanka. Lokacin da kace ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da dukiyarka, to ka fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan dukiyar. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da za ka yi da wannan dukiyar, to ka tabbatar da ka yi shi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi kaza da wannan dukiyar, to ka bar shi. Idan ka bibita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan matarka, ba za ta yiwu ta baka wani umarni ba ko wani abun da ya saba ma addini, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka bita. Idan har ka fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa, to babu wani wanda zai baka wani umarni wanda ya saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ka bi shi. Lalle ya ku bayan Allah, ku sani babban shaida wadda ke nuna kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai mai biyayya. Ya ku bayan Allah, mu sani fa dukkanin so da za ka yi a duniya, dukkanin da'awar da za ka yi so da za ka yi da'awa akan kana son abu a duniya, to abin da zai tabbatar da shi shine kai ma wannan abun biyayya, shine kai ma wannan abun biyayya. Ku duba, ko da matarka kake so, zaka ji an ce ai yana bala'in son ta, don duk lokacin da ta ce yayi kaza zai yi, duk lokacin da ta ce ya bari zai bari, har kayan ɗaki ta ce ya Canza mata, tana cewa ya canza mata, ya sauri ya canza mata. Me yasa? Saboda bala'in son ta da yake. Ashe kenan dukkanin abun da kake so a duniya ko menene, to za ka ga kana mai biyayya. Ashe lallai abun da zai tabbatar da son ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai mashi biyayya. Sannan kuma idan har ba a samu biyayya ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da mun yi da'awa mun dinga faɗa cewa mu masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to mu sani wannan da'awa ta ƙarya ce. Domin abin da zai tabbatar da lalle muna so ne shine mu mai biyayya. Da haka ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin ayatul mihna, ayar da ke jarabta dukkanin wanda ya ce yana son Allah, dukkanin wanda ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya mai jarabawa. Sai ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Yace idan har kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, ku bi wa? Ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, shi kuma Allah zai so ku, wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku. Malamai suka ce idan har alama ta son Allah subhanahu wataala shine yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, to me ya tunanin ku ga shi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai min babu aula ya kasance son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya mashi biyayya, shine idan ya ce kai kai, idan ya ce ka bari ka bari. Wannan shine zai tabbatar da soyayya ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yana cewa idan suka yi imani da abun da kuka yi imani da shi, to lalle sun shirya. Idan suka yi imani da abun da kuka yi imani da shi, bi ma'ana idan suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, suka bi addinin musulunci sau da ƙafa, to haƙiƙa sun shirya. Allah subhanahu wataala yana cewa lalle idan kuka yi mashi da'a, to lalle za ku samu shirya. Da haka wani malami yake cewa: "Atuhibbu a'da al-habibi wa tad'i hubban lahu, ma dhaka fi imkani, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u." Yace shin zaka yi da'awa cewa kana son, yake cewa shin za ka yi da'awa cewa atuhibbu a'da al-habibi wa tad'i, shin zaka yi da'awa cewa kana son maƙiyan wanda kake so, sannan kuma ka ringa da'awa cewa kuma kana so ne? Yace ma za ka fi imkani, wannan ba yiwuwa. Muhalla shahid sai ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Yace da a ce son ka na gaskiya ne ga shi wanda kake so, to da ka mai da'a. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lalle dukkanin wanda yake so ga abun da yake so mai biyayya ne. Da haka salafus salih, tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina har zuwa lokacin mu, suka kasance suka fi kowa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda su suka fi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar radiyallahu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya kasance yana matuƙar biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance yana bin gurabu. Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka, zai sauka a nan idan yayi tafiya. Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, zai yi sallah a nan. Duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zagaya, zai a nan zai zagaya. Har sai da Abdullahi Ibn Umar ya kasance akwai wata ta itaciya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a nan, ya taba sauka a nan lokacin da ya wata tafiya. Abdullahi Ibn Umar ya kasance duk lokaci bayan lokaci yakan zo ya ba itaciyar ruwa. Me yasa? Saboda kada itaciyar ta bushe. Abdullahi Nafi rahimahullah ya ruwaito daga Abdullahi Ibn Umar, ya ce akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, sai yake cewa da mun ware wannan ƙofar domin mata, da mun bar wannan ƙofar dan mata su rinka biya. Abdullahi Nafi ya ce Abdullahi Ibn Umar bai sake bin ƙofar ba har ya bar duniya. Ku duba tsantsar biya da tsantsar so da ƙauna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kofa ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu ware wannan ƙofar dan mata su ringa bi, ko da daddare ko da rana ko da matan ko ba matan. Abdullahi bin Umar bai sake binta ba har ya bar duniya. Jabir radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi. Jabir radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan membari, sai ya ce ku zauna. Mutane, ya tsaya akan membari sai yake cewa ku mutane ku zauna. Lokacin da ya ce ku zauna, Abdullahi bin Mas'ud yana can bakin ƙofa, bai shigo a cikin masallaci ba, ya kawo bakin ƙofa kenan sai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna. Bakin ƙofa ya zauna, bai yadda ya shigo a cikin masallaci ba. Ku duba tsantsan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafa kawai ta ko ɗaya kawai zai iya shigo a masallaci, amma yana jin kalma an ce manzon Allah ya ce a zauna, sai ya zauna a bakin ƙofa. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane shi can zaune, sai ce Abdullahi bin Mas'ud dan matso, sannan ya matso. Wannan lalle shine zai tabbatar maka da yadda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa? Saboda irin yadda suke tsantsan masa biyayya. Da haka ya kasance dukkanin wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga shine yafi kowane mashi biyayya. Da haka malamai suka ce duk lokacin da son ma mutum ya karu ko son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karu a cikin zuciyarka, to sai ka ga biyayya gare shi ta karu. Duk abin da ya ce ka yi, ka yi, duk abin da kuma ya ce ka bari, ka bari. Da haka wani mawaƙi yana cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbaha bil kirami falahu. Yace ku yi koyi da su duk da ba za ku zamo irin su ba. Ba za mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda sahabbai suka so shi, ba za mu yi mai biyayya ba irin yadda sahabbai suke mai biyayya. Amma abin da ya kamata mu yi shine mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ganin mun mai biyayya, mu yi iyakacin ƙoƙarin mu son da muke cewa muna mashi ya ja mu ga ganin mun mai biyayya irin yadda sahabbai radiyallahu anhu da tabi'ai suke mai biyayya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mu a cikin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya taimake mu a wani yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin biyayya. Allah ya taimake mu a wani yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya a dukkanin abin da umurce mu da kuma barin dukkanin abin da ya hane mu. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya yi mu dukkanin fitintunu da musibu waɗanda muke fama da su a wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Allah ka san fitintunun da muke fama da su a duniyar musulmin nan, muna roƙon Allah ya yaye muna. Waɗanda ke shirya fitinar, Allah ya mayar da fitina a kansu, waɗanda kuma suke hannunsu, Allah ya kuɓutar da su, mu kuma Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da dukkanin fitintunu. Ibadallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقد قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدا صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.